Rahotannin da muke samu yanzu-yanzu daga shafin Damagaram Post wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook na cewa shugaban sojan haya na ƙasar Rasha wato Wagner ya mutu, kamar yadda kuke gani a cikin wannan rahoton wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta, inda suka ƙara da cewa rahotanni na cewa Yevgeny Prigozhin na tare da wasu mutum tara a lokacin da aka harbo jirgin nasu a ƙasar Rasha. Sai dai wannan shafi na Damagaram Post ba su yi wani cikakken bayani dangane da wannan rasuwar tashi ba. Kafin rasuwar tasa an san shi soja ne jajirtacce wanda ya yi yunƙurin yi wa shugaban ƙasar Rasha Putin Vladimir juyin mulki a kwanakin baya. To sai dai a wannan karan ya kafa ƙungiya da sansanin sojoji wanda ake kiransu da sojojin haya, wanda ake kyautata zaton cewa sojojinsa na shirin shigowa jamhuriyar Nijar domin taimaka mata wajen yaƙi da 'yan ta'adda da ma sauran masu iƙirarin jihadi da tada ƙayar baya a ƙasar ta Nijar, inda daga nan ne za su ci gaba da taimakonta wajen kare ƙasar ko da a ce ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ko kuma wasu ɗansu ƙungiyoyi ko wata ƙasa da ta yi yunƙurin kawo wa jamhuriyar Nijar ɗin hari. Sai dai kwatsam ana ci gaba da shirye-shiryen tara sojojin da za su zo jamhuriyar Nijar ɗin, sai samun rahoto muka yi daga shafin Damagaram Post wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumunta, inda suke cewa shugaban sojojin haya na Wagner ya mutu, inda suka ƙara da cewa rahotannin na cewa shi dai wannan gagarumin soja yana tare da waɗansu sojoji takwas a lokacin da aka harbo jirgin na su a ƙasar Rasha. Tuni dai aka fara zargin cewa Putin na da hannu a cikin mutuwar wannan gagarumin soja, tunda dai an fuskanci cewa suna da takun saƙa a tsakaninsu. Kasancewar wannan soja ya taɓa yunƙurin yi wa Putin ɗin juyin mulki, kuma ya taɓa fuskantar Putin fuska da fuska, yake gaya masa cewar bai yarda da tsatsauran ra'ayinsa akan yaƙi da yake yi da sauran ƙasashe ba. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu na Afirka lafiya, ya kuma haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.